Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni garkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi ɗan uwana ba zai ci mutunci ba.
Musulun, ina ka baro tauhidinka, ina ka baro imaninka? Na san dai Umma ba za ta cutar da kai ba, kuma komai da daɗewa gaskiya za ta.
Ban taɓa san cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwan ɗana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan roƙi Allah ya zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi.
When poverty strikes like a thunderbolt.
Dukiyar Alhaji ashe ba nashi ba ne.
Dukiyar taki ce?
Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution.
Kar ka ƙara kira, kar ka ja mun sharri ma wasu su ɗauka ina da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka.
Za ka shiga hurumin uban.
Ban ga ta yadda za a yi haɗa zuri'ata da tsintaccen mata.
Mu aiki ya fi cancanta kuma ya fi dacewa da mu a irin wannan zamani. Kai sai dai ka kare a POS da kuma caji.
Matakin Rayuwa.
Kuma menene, ai bai kamata ka ringa wulaƙanta wanda yake kallon ka da daraja ba.
To ai yanzu zama zan ki min wa'azi uwata.
Wai kai me yasa ba a taɓa kawo maka maganan arziki ka yi amfani da shi ba?
In ki faɗa min duk abin da kika ga dama.
Yarwa Multimedia Enterprises emerges with a banger. Matakin Rayuwa.
Na rantse da Allah ba zan yi digiri ni in je ina saka caji ina PO mutanen wallahi.
Too many graduates and countless undergraduates and numerous illiterates chases too fewer services reserved for the VIPs. Matakin Rayuwa.
Wai dan Allah malam, me yasa kake nuna kiyayyanka ga wa'annan bayan?
Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda ɗaya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane ne shi.
Kai baka san komai ba sai shirme.
Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life in Matakin Rayuwa.
Wai yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwata?
Fatalwa abiya fatalwa fatalwa.
Matakin Rayuwa. Story and screenplay, Yarima Marubuci. Producer, Yarwa Usman Ahmad. Director, Usman Adam Galadima. Matakin Rayuwa.
Bincike fa a addini harka ta aure a nan.
Matakin Rayuwa. Hitting your screen soonest.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar fanama kike yi. Kin san irin wahalar da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma kana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in tanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, Haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta min yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka, kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Lauje da naɗi.
Dama ka zo ne ka yaudare ni da kuɗi? To ni ba manyunwaci ba ne. Ka bar doka kawai ta yi aikinta.
Wani babban al'amari ne ya sake shigowa cikin tsarinmu. Amma in Allah da zan yi iya bakin ƙoƙarina. Ka bar min komai a hannuna.
Ni kaina abin ya ɗaure mun kai. Da me zan kira wannan? Rashin hankali? Ko kuma rashin ilimi?
Na jajirce ne ba don komai ba, sai don irin haka tana faruwa a al'ummarmu.
A ƙarƙashin dokar ƙasa ta hanyar da ka bi ka samu wannan ɗan laifi ne. Sannan iyayen ita marigayiya suna da alhakin ɗaure ka na lalata musu tarbiyyar ya da kai.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.
Na wuni mana. Na gajiya. Tanko sai dama baka da kunya.
Kamar ni za ka aika ka ce in je in same ka?
Wallahi malam, ba haka ba ne. Ƙarya yake yi. Ni ba aike shi in ce mai, wallahi malam ƙarya ne. Ni ban aike shi in ce mishi wai ka zo ba. Na ce nema lokacin ka ne za mu zo mu ziyarci ka domin mu gaishe ka da kuma neman alfarma a gare ka bisa abin da ya faru da 'yarka. Malam, dan girman Allah, dan soyayyen da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimake mu ka fitar da 'yata a cikin wannan ƙangi da ƙuncin rayuwa da take ciki. Ana maganan farate ta za a yi fa malam. Ni kuma idan akwai lokacin da kuɗi na ya kamata ya amfani, to yanzu ne. Dan Allah malam, ka gaya mun ko nawa ne ni zan biya. Dan Allah malam.
Dama ka zo ne ka yaudare ni da kuɗi?
Lauje da naɗi.
To ni ba manyunwaci ba ne. Ka bar doka kawai ta yi aikinta.
Ban zo da kalmar yaudara ba.
Lauje da naɗi.
Na zo ne da neman taimakonka. Malam, dan Allah, na yi maka magiya. Ka taimake ni, ka yafe mana bisa laifin da muka aikata. Ka duba abin da littafin mai tsarki ce. A yayin da mutum ya laifi ya zo neman afuwa, ya kamata a taimaka mishi. A mishi rangwame. Ko nawa ne ni zan biya diyyan nan, malam? Ka faɗa min ko nawa ne in biya diyya.
Lauje da naɗi.
Gaskiya ne.
Lauje da naɗi.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk bawan da ya yi laifi ya je ya yi tunani ya tuba, to ya kamata a yafe mishi. Saboda haka na yafe muku, ba na buƙatan komai a hannunku. Ita kuma da ta rasu, Allah ya gafarta mata.
Na gode a gafarta malam. Allah ya saka da alheri. A duk da haka malam, saboda farin ciki da jin daɗi irin wannan afuwa wanda muka samu daga gare ka, na yanke shawaran idan mun koma zan turo Baba Alhaji da shinkafa buhu 30, masara buhu 3, wake kuma buhu 5, sannan kuma da kuɗi 500,000. Wannan na yi niyya ne kyauta halak malak.
Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta tozarta ba. Lauje da naɗi.
Kai kuma sai na yi maganin ka tunda kai makarici ne.
Lauje da naɗi.
Kamar malam a garin nan ka ce ni na ce ya zo ya same ni.
Lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.
Wai ina hankalin Faruk da tunaninsa yake ne da zai bar amaryarmu ta gobe ta wulaƙanta kuma ta tozarta?
Ni kaina abin ya ɗaure mun kai. Da me zan kira wannan? Rashin hankali? Ko kuma rashin ilimi?
Kuma fa Faruk mutum ne mai tausayi da ƙoƙarin daidaita al'umma don a zauna lafiya. A wannan gaɓar kaina ya kulle.
Haka ne. Amma ai ba mun ce ya karya doka ba ne. Mun ce ya ɗan lanƙwasa ta ne. Don ya kuɓutar da ita, ya faranta ma halinsa.
Mu da iyayenmu ba sa raye. Ƙoƙari muke mu ga mun taimaka wa al'umma don a ce Allah ya ji ƙan magabata. Amma shi da iyayensa suke da rai, gashi kamar yana ƙoƙarin baƙanta musu.
Barista.
Na'am.
Ya kamata mu yi iya iyawanmu don mu cire wannan yarinya daga halin da take ciki. Ba don shi za mu yi ba, za mu yi ne don Allah.
Za ka wuce? To shi kenan.
Ka zo da ita gida?
A'a mai gida, hakan bai samu ba.
Me yasa?
Mai gida, ai an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Domin wani yaro mai suna Mubarak ya shigar da sabon ƙara akan ɗan da ke cikinta. Wanda abu ne da ka riga ka sani, ita kuma hukuma ba ta shari'a biyu lokaci guda. Sai ta yi ɗaya sannan ta zo ta yi ɗaya daga baya. Wanda yake da wannan hujjan ne ɗanka Faruk ya fake yake ci gaba da azabtar da ita.
Shi wannan Mubarak ɗin waye uban shi? Shi waye shi?
Mai gida, wani zaune gari banza ne kawai. Sana'arsa shine cure-cure na fima-fimai da waƙoƙi. Ana ba shi ₦10, ₦20.
Lauje da naɗi.
Mai gida, ina da shawarin da zan bayar. Da kar a je kotu. A neme shi kawai a bashi wani abu ya janye.
Uban shi ma bai isa ba, balle shi. Ka je ka kira mun Barista Sadiq.
An gama mai gida.
Ba ni wuri.
Yallaɓai, Humaira tana cikin wani hali. Ya kamata ka taimaka mata.
Superstar.
Sir.
Yaushe kika lalace? Kina son ki ari ɗabi'u da halayya irin na mutanen da ba su da kima da kan gado ne?
Sorry, sir.
Ina son na tabbatar miki da cewa kujeran da kike zaune a kai tamkar zinare haka yake. Matsayin da kike kai rukuni ne na sirri, rukuni ne na aiki, ba ba da shawara ba. Kuma ita bata so ta taimaka wa kanta ba. Shi sa ta tsinci kanta a halin da take ciki yanzu. Akan turban da take son ta ga kanta a kai, nake taimakonta. Ba ni ba, har ke na san abin da nake yi. Ki daina irin wannan shashancin zancen.
Sorry, sir.
Ki sami Ofisa Mubarak. Ki gaya masa cewa ni ne na tura ki. Ni na turo ki ku zo ku yi filing ɗin case ɗin Emeka. Ki gaya masa haka. Ki wannan aikin yau. Ina buƙatar report ɗin cikin gaggawa. Na barki lafiya.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi. Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi.
Amini na, yau sha gari?
Jiya.
Da fatan mun yi nasara.
Da na dawo lafiya ba?
Wai me yake faruwa ne?
Maganin da ya Zara'u ba labarinta kuma babu wanda ya ce ya ganta. Ba wannan ba. Wai me yake faruwa ne, Tanko?
Ɗanka yana so ya jefa rayuwarmu a cikin ƙunci da baƙin ciki.
Ɗana kuma?
Akan maganan Humaira. A'a. Yanzu idan na fita, mutane sai nuna ni suke suna zagina. Akan Humaira ta yi kisan kai. Ƙoƙari yake yi ya wulaƙanta ni. To ku wallahi bai isa ba, domin ni Tanko ba zan wulaƙanta ba.
Lauje da naɗi.
Amini na, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah. Wannan wani babban al'amari ne ya sake shigowa cikin tsarinmu. Amma in Allah da zan yi iya bakin ƙoƙarina. Ka bar min komai a hannuna.
Ya kai munzalin da duk inda na bi nuna ni ake yi ana cewa ‘yarmu ta yi kisan kai. To wallahi bai isa wulaƙanta ni ba.
Lauje da naɗi.
Idan ba kai komai ba, ni zan ɗauko ƙwarar mataki a kan shi.
Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda ɗan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi.
Bawan Allah, ka yi haƙuri da ka je ofis bana nan, na ce ka same ni a nan. Afwan.
Ba damuwa.
Duka-duka bayananka da hujjojinka da ka bayyanar min, na ji. Zan yi kyakkyawan nazari a kansu.
Na jajirce ne ba don komai ba, sai don irin haka tana faruwa a al'ummarmu. Ba a ɗaukan mataki. Ana tsintan yara a titi, wasu a bola. Yaushe al'ummarmu za su gane da idan an samu matsala irin wannan tsakanin saurayi da budurwa sun samu ɗa, ba za su riƙe shi ba, su tarbiyyantar da shi? Bayan kuma kowanne mutum da ƙaddararsa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bawan Allah, ɗan tsaya. Na ji kuna magana da ya kamata na baka shawara a kai. A ƙarƙashin dokar ƙasa ta hanyar da ka bi ka samu wannan ɗan laifi ne. Sannan iyayen ita marigayiya suna da alhakin ɗaure ka na lalata musu tarbiyyar ‘ya da kai. Ka ji ɗaya, a sanadiyar haramtaccen alaƙa tsakaninka da ita shine sanadiyar mutuwarta. Shawarar da zan baka guda ɗaya ce, ka janye don gudun abin da zai faru gaba. Ka je kai nazari.
Ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda ɗan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi.
Ban ji daɗi ba.
Lauje da naɗi.
Labarin da na samu, kana so ka jawo mana abun kunya da zagi a gari. Idan da akwai mutumin da ya kamata ya taimaki Humaira, kai ne Faruk.
Lauje da naɗi.
Wannan gaskiya ne.
Lauje da naɗi.
Amma Abba,
Lauje da naɗi.
ita gaskiya ɗaci ne gare ta.
Lauje da naɗi.
Kuma aikina ya bani hankali da na tono gaskiya a duk inda yake. Kazalika na yaƙi da ƙarya ko da a tafin hannuna ne yake. Na samu Humaira da aikata laifi na zahiri, A don haka Abba, ba zan iya lulluɓe gaskiya ba. Domin kuwa Abba, Humaira kisan kai ta aikata. Ka ko ba abun wasa ba ne. Wajibi ne a hukunta ta bisa zunubin da ta aikata. Abba, na roƙe ka da ka gafarce ni. Idan har wannan hukuncin da na yi ba bisa daidai ba ne.
Ban taɓa tunanin samun ka mai jajircewa akan gaskiya ba. Abin da muka rasa kenan a cikin al'umma, shi yasa muka shiga cikin wahala. Ba lalle ba ne mahaifinka da mutane da sauran al'umma su fahimce ka akan wannan jihadin da ka ɗauka. Wanda ƙoƙari kake ka ceci rayuwarta daga nan duniya har lahira. Wanda doka da uwa da magoya bayanta suka rasa. Don haka zan yi ƙoƙari in sanar da mahaifinka gaskiyar al'amari. Kai ma ka tsaya a kanta, kar ka canja.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Allah maka albarka.
Umma, tashi mana ki samu waje ki zauna, ga waje nan ki zauna. Umma, tashi mana ki zauna. Ki daina kuka Umma, ki samu guje ki zauna.
Lauje da naɗi.
Umma, in akwai wanda yake son Humaira ta rayu, ta ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali, to ni ne. Amma abin da nake son ku sani shine doka ne ta fi ƙarfina.
Yi mun shiru Faruk. Kowane kabila ko jinsi idan ya samu irin wannan ba zai taɓa mantawa da ahalinsa ba. Amma kai naka aikin babu abin da ya amfane mu da ita. Face baƙin ciki. Ina mamakin yadda rayuwa na ya kasance cikin uƙuba. Babu ci, babu sha, ba na iya bacci. Tir da irin halinka Faruk. Tir, wallahi. Na yi da na sani, wai a ce kai ɗana ne. Tir.
Da ke da Abba, kun kasa fahimta na ne akan wannan al'amarin. Na yi iya iyawana. Sauran kawai mu bar wa Allah.
Yi mun shiru. Kai aikin Allah ka sani. Ko Allah ka sani ko kuma aikin Allah ne kake yi. Tir da irin halinka wallahi Faruk. Amma ba komai, ba komai, na gode. Ina jiran gawarka.
Lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje, lauje da naɗi, lauje da naɗi.
Ba wanda ya san wanda zai taimaki wani sai Allah.
Muna kan aiki kuma muna sa ran za ta rayu.
To ba zan taɓa zuba ido ina kallo a rataye 'yata ba.
Ni a ganina Faruk yana kan daidai, ya kamata mu bashi goyon baya.
Ya zama dole mu tashi tsaye mu yi wannan yaƙin da kanmu. Kan muna bacci, yaƙi ya ci mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun kasa fahimtar shi ne. Amma dai abin da yake yana da gaskiyan shi. Amma dan Allah kuma shi uzuri.
Na Allah, Umma ki tashi. Umma, Umma.
Lauje da naɗi.
Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni garkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi ɗan uwana ba zai ci mutunci ba.
Musulun, ina ka baro tauhidinka, ina ka baro imaninka? Na san dai Umma ba za ta cutar da kai ba, kuma komai dare daɗewa gaskiya za ta
Taɓa san cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwan ɗana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan roƙi Allah ya zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi.
When poverty strikes like a thunderbolt.
Dukiyar Alhaji ashe ba nashi ba ne.
Dukiyar taki ce?
Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution.
Kar ka ƙara kira, kar ka ja mun sharri ma wasu su ɗauka ina da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka.
Za ka shiga hurumin uban.
Ban ga ta yadda za a yi haɗa zuri'ata da tsintattun magana.
Mu aiki ya fi cancanta kuma ya fi dacewa da mu a irin wannan zamani. Kai sai dai ka kare a POS da kuma caji.
Matakin Rayuwa.
Kuma menene, ai bai kamata ka ringa wulaƙanta wanda yake kallon ka da daraja ba.
To ai yanzu zama zan ki min wa'azi uwata.
Wai kai me yasa ba a taɓa kawo maka maganan arziki ka yi amfani da shi ba?
In ki faɗa min duk abin da kika ga dama.
Yarwa Multimedia Enterprises emerges with a banger. Matakin Rayuwa.
Na rantse da Allah ba zan yi digiri ni in je ina saka caji ina PO mutanen wallahi.
Too many graduates and countless undergraduates and numerous illiterates chases too fewer services reserved for the VIPs. Matakin Rayuwa.
Wai dan Allah malam, me yasa kake nuna kiyayyanka ga wa'annan bayan?
Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda ɗaya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane ne shi.
Kai baka san komai ba sai shirme.
Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life in Matakin Rayuwa.
Wai yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwata?
Matakin Rayuwa. Story and screenplay, Yarima Marubuci. Producer, Yarwa Usman Ahmad. Director, Usman Adamu Galadima. Matakin Rayuwa.
Bincike fa a addini harka ta aure a nan.
Matakin Rayuwa. Hitting your screen soonest.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mini wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan, mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan, wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta mun yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka, kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana ba daɗi. Lauje da naɗi ne an kai abota ba ta to zarta ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya. Yanzu an yi nisa, ba batu na fansa, ba da na sanin lamari wanda dan adam bai san shi ba. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya cin amana a rayuwa bai da wuya.